Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa tare a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shirin Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu, cike da Allah zan jagoranci shirin tare da tallafin abokin aiki.
Adamu Suleiman Muhammad, mai sauraro, da fatan an wani lafiya.
To sai a biyo mu domin jin abin da shirin ya kunsa. Adamu, barka da wannan lokaci.
To Abdullahi, barka da warhaka.
Ya zafi?
To zafi gashi nan ana ta fama.
To Allah ba mu wucewa lafiya, Allah kuma ya karɓi ibadunmu.
Amin.
To Adamu, mai siyasa take cewa?
Kimanin kwanaki 3 ya rage a rantsar da shugaban ƙasa da mataimakinsa a mataki na jihohi, gwamnoni da mataimakinsa. Wannan ya sanya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a yau suka yi sallar Juma'a tare da zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda bayan sun kammala sallar kuma da ya zaga da shi wasu sassa da ke cikin fadar masu mahimmanci.
Kwarai da gaske Adamu, wanda kuma ka san wato hakan na nuna cewa lallai wa'adin ya riga ya gangaro kenan.
Shirye-shirye
Shirye-shirye sun gama kammala kenan. To amma sai dai kuma daga wani ɓangaren wasu 'yan ƙasa na ganin cewa ai ba cikin fadar shugaban ƙasar ya kamata a zagaya da shi ya gani ba, akwai mahimman gurare da suka shafi rayuwar al'umma kamar idazuzzukan nan da ake sata mutane ana ɓoyewa, da asibitoci da babu da suke da ƙarancin magunguna, da kuma abin da ya danganci harkokin ilimi.
Bila.
Wasu suna ganin nan ne ya kamata.
Matsalolin da Najeriya take buƙata ya dace a ce an fara haska masa kafin ma ya shigo gwamnati.
Take fuskanta, wanda Yawwa, to shine.
Amma watakila ka sani ko sun riga sun yi waɗannan tuntuni, ya riga ya wuce nan, yanzu ana ƙoƙarin a haska masa inda za a zauna a gudanar da ita waɗannan matsalolin da ake gani ba a nuna masa ba.
To Adamu, koma dai da haka ne, Muttaka Rashin na ɗaya daga cikin masu irin wannan ra'ayi wanda ya shigo mana cike da mamakin ganin yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zaga da sabon shugaban ƙasar a mahimman gurare a cikin Bila.
Wanda yake cewa ba nan ya kamata a ce an zaga da shi ba, duba da ƙalubalen da ƙasar take ciki.
Ya kamata a ce ka ɗauke shi wa'annan manyan titunan ka kewaya da shi, da makarantun talakawa wa'anda yanzu a makarantun nan ake cikin inasu, wanda babu malamai, babu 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 ta yawa. Ya kamata a ce Janar Buhari ka kewaya da shi manyan kasuwanni wa'anda mutane suke cikin babu, wasu da yawa jarurrukan su ya kare. Ya kamata a ce Janar Buhari kai kewaye da shi cikin dajijjikan nan wa'anda wa'annan barayi ko wa'annan masu tada kayar baya suka kakkama jama'a, amma ka kewaya da shi iya Bila, ko iya Bila zai mulka ne.
Baka tunanin zagayen da aka yi watakila shi ma wani mafari ne na sanin makamar aiki kafin gaba?
Ai babu wani babban abu wanda ya wuce wa'annan abubuwan. Ya kewaya da shi asibitittuka manya, ya kewaya da shi cikin wa'annan manyan tituna, ya kewaya da shi makarantu, ya kewaya da shi kasuwanni, amma ba zai yi kirikiri a ce ka kewaya da shi iya Bila ba. Mu 'yan Najeriya ne kuma mu 'yan jam'iyyar APC ne. Wannan abu da aka yi ba mu ji daɗi ba, kuma dole dole Janar Buhari ka ji, ka ƙara ji, ka kewaya da shi wa'annan wajajen da muka faɗa, musamman jejijjikan
Rashin, idan kana wannan magana sai wani ya ɗauka kamar Tinubun ma bai san halin da ƙasar ke ciki ba.
Mu maganar da muke, ai gadarsa zai, kuma ya kamata a ce gadarsa da zai ya ɗauke shi ya kai shi duk inda yake da matsaloli. Idan ya hau kujera zai tsaya tsayin daka ya zo, amma ka ɗauki mutum ka kai shi yau ka ce iya Bila za ka kai shi, domin ba Bila Tinubu zai mulka ba, saboda al'ummar Najeriya suna tare da matsaloli. Kai a iya ɓangaren ma noma, mutane yanzu akwai inda yau in kai noma sai dai ka kai da ƙafarka, kana kallon ƙasar nan baka isa ka zo ka noma ta ba. Wannan abu ya kamata a ce Janar Buhari a wa'annan kwanaki 3 ka dage tsayin daka ka shiga da shi wa'annan guraben da muka karanta maka.
Muttaka Rashin kenan, matashin ɗan siyasa a nan jihar Kano.
Kuma ɗan jam'iyyar APC ne.
Ƙwarai da gaske.
A da wannan ina ga mu gangaro nan jihar Kano, kasan jihar Kano ita ma tana shirye-shiryen tarbar sabon gwamna Abba Kabir Yusuf ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP da mataimakinsa Aminu Abdulsalam.
Hakika wannan gaskiya ne.
Tuni wasu su ma kaga suke ta zuwa da fata na alkhairi, wasu kuma da shawarwari, haɗi da 'yan jam'iyyar APC da mulkin ya kubuce musu, su kuma da a gefe suke bayyana cewa sun shirya fara ƙalubalantar ita gwamnatin Abba Kabir Yusuf.
To Badawi Abba Gwangwazo na ɗaya daga cikin waɗanda suke kallon cewa duba da 'yan kwanaki ne ya rage shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya karɓi rantsuwa, to suna da wasu shawarwari a gare shi waɗanda suke ganin in dai ya bi su to ƙwarai da gaske zai ƙara wa kansa martaba kamar yadda jagoran tafiyar Kwankwasiyar ya gabatar da nasa mulki.
Ban gajiya wa 'yan Tudun Wuzirci na farko ne wa Excellency Abba Yusuf Kabiru Yusuf murna, in ba shi shawarwari sannan na masa fata alkhairi.
Menene shawarwarin da aka ga shi Abba Kabir?
Na farko, yadda da cewar an riga an gama portraying Kwankwaso as a super jagora. Musamman shawarar da Malam Ibrahim Khalil ya bashi. Yace duk wanda ya san Kwankwaso jagoranmu ya san baya ƙarya, baya yaudara, baya dungushe, siffofi biyar zuwa shida lissafa na mutanen kirki wanda duk Kwankwaso ya mallake su. Ɗaya daga ciki ne in yi alƙawarin yin al'amari zai yi duk yadda zai yi ikasar al'amarin ya tabbata. Naka ina so lallai ilalla Abba daga Litinin mai zuwa ya ɗauki wani siffofin ya siffar da su daga nan har ƙarshen rayuwarsa.
In kuma ko da a cikin siffofin wai akwai abubuwan da ake gani akwai gyara a ciki?
Ta ƙarshe, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Tsaya ka ji, waye gyaran? An gama ba ƙarya, ba ɗungushe, ba yaudara, ba ha'inci, me zaka nan? Na ƙarshe ma shine Kwankwaso tun daga farkon gwamnansa har igama mace ko ta zama kwamishina ko ta zama permanent secretary ko ta zama SS ba ta isa ta shiga ofis ta kaɗai ba. Da haka lallai ina ba da shawara Abba ya ɗauko wannan siffar ita ma, kada ya kuskura idan ya ƙyale su zuwa sadamunsa.
Kuma ko da abu ne da ya shafi ci gaban al'umma.
Ko da ko meye, ba wanda zai ba Kwankwaso gudunmuwa a mata a duniya sama da Sa'adatu Babajo da muka dawo da ita aka ci zaɓe ta shigo ofis ɗin ce ke ki fita, ke ki ƙara ke kaɗai, ta ƙara zuwa ice ke ba ki go a sack, that was the end of it. Aka sa dattijai ciki har da dattu wudulawa da ya ganin girmansa, amma wallahi bai da ita ba. Da haka malam gwamna, in ka riƙe wannan siffofin, duk tsafin Kanawa, duk kulumbotansu, duk asirinsu, duk kulle-kullensu, wallahi azimu la ilaha ka su baka. Kar kuma kai da wani biya ɗaka da Kwankwaso, ko me za a gaya wa ganin Kwankwaso ƙarya ce zancen banza.
Kuma ko da ya ga wallansa kenan ko wani abu dai.
Ko ya ga wallan nasa ba wallan ya gani ba, shaiɗan ne.
Ba wai ga iya Badayi Abba Gwangwazo ba jagoran Kwankwasiya a mazaɓar Tudun Wuzirci ba, shi ma Honorable Auwalu Olu Sheka ya shigo da miƙa katin gayyata ne ga dukkan 'yan Kwankwasiya da suke loko da saƙo da faɗin jihar nan da ma waɗanda suke ko'ina domin zuwa su shaida rantsar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin sabon gwamnan jihar Kano a ranar Litinin mai zuwa.
Wanda muke gayyata dukkanin 'yan Kwankwasiya na duniya ƙarƙashin jagorancin Sarki Daɓa mai sheka sheka babban layi, inda za mu zo mu yanka sa ka dai gan shi nan ƙaton sa gashi nan za mu yanka shi na rantsuwa. Za mu wuna mu kwana muna murna sakamakon mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama zababben gwamnan jihar Kano cikin yardar Allah. Alhamdulillah, ya kwalliya ta biya kuɗin sabulu domin mun zaɓi Honorable Idris Ɗankawu a mazarin zababben ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan tsohon dan majalisa tamu da muka canza shi, muna wa Allah subhanahu wataala godiya domin samun nasara ga sabon zababben dan asalin Kwankwasiya kuma dan karamar hukumar Kumbotso, Honorable Idris Dan Kawu member. Insha Allah karamar hukumar Kumbotso a mulkin Idris dan Honorable Idris Dan Kawu za a samu ayyuka na raya ƙasa, ci gaban al'umma, tallafawa matasa, kiwon lafiya wanda damun wannan ɓangaren sa ne. Da haka al'ummar karamar hukumar Kumbotso, maza da mata, matasa da yara, murna suke, Dan Kawu, Dan Kawu, Dan Kawu, mutunci ya fi kuɗi, ga kuma ayyuka za su zo na raya karkara da ikon Allah.
To Adamu, kaji Honorable Awwalu Olusheka kenan yake gayyatar 'ya'yan Kwankwasiya domin su zo su shaida rantsar da sabon ango ga jihar Kano.
Ka san daidai lokacin da hankula duk suka karkata gurin yadda za a rantsar da sababbin shugabanni, a gefe guda akwai halin matsalar tsaro da ake gani musamman nan jihar Kano muna fuskanta, kama daga masu kwace-kwacen waya da faɗan daba a wasu guraren da ake gani ana ta fama da shi.
Kuma wannan abu ne mai matuƙar mahimmanci domin kuwa ya fara ma fita daga hannun jami'an tsaro don al'ummar gari sun fara ɗaukan doka a hannunsu.
Wannan ta sanya sai ake ganin Kamar su shugabanni da 'yan siyasa a daidai wannan lokacin ba sa ta wannan matsalolin, ana ta ƙoƙarin yadda kawai za a karɓi gwamnati ne, amma wannan matsalar kamar an zuba mata ido, ba a zo an yaƙe ta haikan ba, wanda hakan idan aka ci gaba da tafiya kada ya haifar da ɗamarar ido.
Akan wannan ne Sagiru Usman Yarima, wanda ke matsayin shugaban yaƙi da ɗabi'ar nan ta daba, ya shigo da wasu shawarwari ga zababben gwamnan jihar Kano, wato sabon angon jihar Kano kenan, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Domin magance wannan matsaloli da ake gani suna damun al'ummar jihar Kano gaba ɗaya.
Wato wannan shine farkon aikin da ya kamata gwamnati ta dubi al'ummar jihar Kano, domin sun zaɓe ta don da tabbatar musu da zaman lafiya da kawo musu tsaro da asarar rayuka a jihar Kano. Wannan shine kiran da muka zo mu yi wa gwamnati a matakin farko, shine kira na gaggawa da gwamnati ta ayyana dokar ta ɓaci akan harkar satar waya da faɗan daba da sace-sace a jihar Kano. Wannan abu ba ma fatan siyasa ta shigo, amma akwai mutanen da suke ba mu gudunmawa a jikin gwamnati mai zuwa, a haɗa kai da su da kuma al'ummar gari waɗanda suke hidima wajen samar da zaman lafiya da ci gaban jihar Kano. Shine muke ta kira, muke ta tsare-tsare da gwamnati idan ta ba da haɗin kai da yardar Allah da taimakon Allah, wannan abin ba a takarda za a yi magani. Harkar daba da wannan kwacen wayan da rigingimu kowane iri ne suna da masu ruwa da tsaki.
To baka ganin cewa yaran da suka shiga cikin wannan harka, wannan muguwar ɗabi'a, baka ganin cewa wala Allah ko rashin karatu ko rashin sana'o'i ne yake jan hankalin su koma ga wannan? Baka za ka kira gwamnatin cewa a samar musu ababen yi ba tukunna?
Wato idan muka koma baya, ai kowa ya san sanda Kano ta tashi na rigingimun daba da irin wannan sace-sacen waya, amma da taimakon Allah da goyon baya da muka samu a 2011, ai yaran nan kowa ya san sai da daba ta zama tarihi a jihar Kano da kwacen waya. Shine muke roƙon ita gwamnati mai zuwa da musamman shi jagoran gwamnati Abba Kabir Yusuf, hanyar da aka bi a 2011 ita ya kamata a bi. Yaran nan suna da masu ruwa da tsaki, a kirawo su, a haɗa kai da su, a kafa kwamiti na gaggawa, a nemo yaran nan a ko ina suke. Duk wanda ya yarda ya zauna lafiya dan Kano ta zauna lafiya, yadda ya zauna lafiya a taimaki rayuwarsa. Wanda ba zai zauna lafiya ba, doka da oda ta aiki akan kowaye domin ci gaban arzikin jihar Kano da zaman lafiyar jihar Kano.
To kaji shugaban yaƙi da ɗabi'ar daba kenan, wato Sagir Usman Yarima, ɗaya daga cikin 'yan kishin jihar Kano.
To da wannan mu leƙa jihar Jigawa domin ita ma mu ji irin wainar da ake toyawa ta siyasa inda
Kasan su ma a can fa ana ta shirye-shirye na Iya ɗaya ce, gaskiya ne.
Amma ita ka san daga Daga namba 1 ne zuwa namba 2.
To amma duk da haka ai akwai waɗanda a jihar Jigawa suke ganin cewa shi mai gwamnan da yake barin gado kamata ya ja bakinsa ya shiru, ya runguma hannunsa, ya zuba wannan da zai shigo.
adawa cikin gida. Ai suna kalubalanta sa, suna cewa shi da ya tasa gwamnatin ba wanda ya samu baki, amma wai sai ake suke zargin cewa kamar yanzu zai zo ya hana ruwa gudu a ita wannan sabuwar gwamnati da ake ƙoƙarin girkawa.
To Bala Idi Kazaure na ɗaya daga cikin wanda suke da irin wannan ra'ayi, wanda ya ce ba sa buƙatar shi gwamna mai barin gadon ya ci gaba da sanya baki a cikin al'amuran da sabon gwamna mai karɓa yake tahowa, domin shi a lokacin sa sun babba da shawarwari kuma bai kula ba, don haka ya zuba ido kawai ya ga abin da zai faru.
Lokaci ya zo za a shiga sabon gwamnati, so mutane da yawa ina so in ƙara musu ƙarfin gwiwa. 'Yan jam'iyya su san dai Bala Idin da suka sani dai har yanzu ina nan, ina jam'iyyar APC, kuma da mu ne aka yi, saboda suna ta kira na aikace ni ne gwamnan da aka zaɓa. To alhamdulillahi, shi yasa daga lokaci ya zo, kuma nan da kwana 3 ne ko 4 za a yi rantsuwa zuwa sabon gwamnati. Muna yawan mutane fatan alkhairi, muna so Allah ya sa a mori wannan a jam'iyya.
Amma wasu suna kallon akwai zargi da ake muku na cewar buƙatar ku ta ƙi biya lokacin gwamnatin gwamna Muhammad Badaru Abubakar, sai kuke ganin yanzu za ku yi wadaƙaƙku a ita wannan sabuwar gwamnati ta shi ɗan Moɗo. Wannan yasa kuke ta kunna, kuke so ku kawo wata rigima tsakanin shi gwamna mai tafiya da mai gwamna mai shigowa saboda buƙatar ku ta biya.
Ba haka ba ne ba, domin ni kowa ya san gwagwarmaya na saba. Ina da shekara 10 na bar aiki lokacin Ibrahim Saminu Turaki, ina aiki na, kuma lokacin da muka tsaya takara har kuɗi aka zo aka kawo mani maƙudai, na ce a'a. So saboda haka ba duk kowa san Bala Idi ya san halina ne, ba zancen mukami ba ne a gabana, ba zancen neman abun duniya ba ne ba. Abun duniya Allah ya hore mun, duk abin da ke so a duniya, duk abin da na buƙata Allah na biya mun buƙata, zan je in samu. Kuma ina da al'umma da mutane abokai da.
Abokan arziki wanda duk wanda na ce a kamo abu kaza za a kamo.
Yanzu ka gamsu da gwamna Muhammad Badaru Abubakar ya yi wa jihar Jigawa aiki 100%?
Eh, ya yi aiki dai na tunda dai ya yi titina. Mun gaskiya 'yan siyasa dai ba su kwashi domin roman demokaradiyya ba.
Tsohon SA na gwamnatin gwamna Muhammadu Badaru Abubakar mai barin gado, Honorable Bala Idi Kazaure.
To har yanzu dai muna cikin jihar ta Jigawa, inda kuma za mu ɗauki kalaman Gambo da Yanu wanda ke shugaban kansilolin ƙaramar hukumar Dutse.
Ka san yayin da wani yake suka, wani kuma yabo yake zuwa da shi.
Wannan gaskiya ne.
Ka san shi ya zo ya yabi gwamna Muhammad Badaru Abubakar ne kuma ya mai da martani kan kalaman da ake yaɗawa na cewa gwamnan jihar Jigawan bai taimaki waɗanda suke ƙoƙarin kare shi musamman a kafafen yaɗa labarai ba, wato sojojin baka a tsawon shekaru 8 da ya kwashe yana mulkar jihar Jigawa.
Jiya na ji wani bawan Allah daga karamar hukumar Kazaure ya zo yana magana cewar mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar bai taimaki masu maganganu a kafafen yada labarai ba da masu rubuce-rubuce a kafafen sadarwa na zamani. Kisa nake so in sanar da al'ummar Najeriya da 'yan jihar Jigawa da 'yan jihar Kano. Babu shugaba, babu wanda ya taɓa yin gwamna a arewacin Najeriya wanda ya taimaki al'umma ko kuma in ce ya taimaki sojojin baka da 'yan social media kamar Muhammad Badaru Abubakar.
An taimake su kuma wancan yake wacce magana.
Bari in gaya maka, a cikin masu rubuce-rubuce a kafafen yaɗa sadarwa akwai kwamishina sunansa Awwal Ɗanladi Sankara, akwai chairman sunansa Ahmed Rufa'i Gumel, mai rubutu ne. Sannan a cikin sojojin baka na jihar Jigawa akwai Gamba da Yani, ni da nake magana nan ni da kakakin majalisar kawunsilolin jihar Jigawa. Sannan a cikin sojojin baka muna da kawunsiloli masu gafaka, muna da zababbun kawunsiloli a jihar Jigawa, muna da SASA a jihar Jigawa a cikin sojojin baka. Sannan a cikin kuma 'yan social media akwai kowace karamar hukuma ta jihar Jigawa akwai SASA wanda mai girma gwamnan jihar Jigawa.
To amma ko dai kaɗan suka yi shi yasa ma bai san labarin da ake ban an kalla abin da yake A ina yake to?
Ina zuwa bari mu ga To a jihar yake Tare fa suke da A Kazaure Jigawa take, amma yana zuwa Jigawa ya san me ake a Jigawa.
Kazaure ba Jigawa bace?
Kawai ina gaya masa ya je ba wannan dan majalisar tasa shawara. Rashin biyayya, rashin taimaka al'umma, rashin ka taimaki jam'iyya ba wai shine saboda ka tsaya primary election ka faɗi ba, ba wai saboda an yi zaɓe kaga an ɗauki certificate an ba wa ɗan uwanka wanda ya kamata kai masa murna ba, kuna turo a ƙananan yara. Daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jihar Jigawa zuwa gwamnatin ƙananan hukumomi, duk wanda ya taɓa mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar bayan tafiyarsa, billahi lazi sai mun yi tafiyar ruwa da shi.
Shugaban kansilolin ƙaramar hukumar Dutse kenan a jihar Jigawa, wato Gambo Dayyanu.
To ina ga daga jihar ta Jigawa kuma mu sake dawowa cikin ƙwaryar birnin jihar Kano, kuma mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, musamman unguwar Sheka.
Inda za mu ɗauki kalaman Basiru Sarki wanda ke matsayin jagoran matasan Kwankwasiya a nan unguwar ta Sheka.
Wanda yake miƙa godiyarsa bisa irin ƙoƙarin da zababben ɗan majalisar su na tarayya Idris Ɗankawu yake yi na samarwa wasu daga cikin matasan da suke wannan ƙaramar hukuma ayyukan civil defense tun ma kafin a rantsar da shi a matsayin sabon wakilinsu.
Ta karamar hukumar Kumbotso, Allah ya mata wani ɗa mai albarka, Honorable Idris Dan Kawu, wanda ya fito daga mazaɓar gurin gawa. Ba don komai ba, yau innan da nake gaya maka wannan magana, ya kawo bohol guda 15, wadda bohol ɗinnan da ake buga ta wajen mita 120 ce ake yin ta. Na farko kenan. Na biyu, tun kan ma a rantsar da shi ya kawo civil defense mutum 11 a wannan karamar hukuma. Kuma muna godiya ta musamman da shi Honorable Idris Dan Kawu, ba don komai ba, tun da aka kira wannan karamar hukuma amma ba a taɓa samun mutumin da kan a rantsar da shi ma ya fara ayyukan al'umma ya kawo wannan ci gaba a karamar hukumar tamu ba. In ka fuskanci yanzu gaba ɗaya Kumbotson da ta ɗauka tana daga cikin hasken jihar Kano. Duk Kano zan ma jam'u ba inda jam'iyyar ANPP ta zuba matasa irin karamar hukumar Kumbotso. In ka zo ko ɗauko Honorable Idris Dan Kawu, kansila ya na lafiya. In ka ɗauko Honorable Madan Ibrahim zuwa ciki, sifika ya na lokal gamman karamar hukumar Kumbotso. To don haka muna musu kyakkyawan zato da wannan kujera da suka Allah ya ba su da mutanen karamar hukumar Kumbotso, mu taya su da addu'a Allah ya ba su ci gaba da kawo ayyukan alkhairi a cikin wannan karamar hukumar tamu.
To kaji Basiru Sarki kenan, jagoran matasan Kwankwasiya da ke unguwar Sheka. In ko wannan abin da ya faɗa gaskiya ne, lallai sun yi dace.
To daga yankin karamar hukumar ta Sheka, Abdullahi, har yanzu dai muna ɓangaren masu yaba wakilansu a sababbi, inda a nan shi ma Shehu Haruna mai lakabin ɗan autan Kwankwasiya mai magana da yawon zababben ɗan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Tarauni ya shigo da shi.
Ƙwarai da gaske.
Wanda yake cewa a daidai lokacin da ake gabatar da bukukuwan rantsuwar sababbin shugabanni, hakan ya sanya zababben ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar ta Tarauni ya ɗauki gabarar rabon magunguna a cikin ƙaramar hukumar tasa.
A madadin zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, da sanatan mu na Kano Central wato Gush Senator Rufai Sani Hanga, da kuma zababben ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Taron Honorable ADS, shi zababben ɗan majalisar tarayya mai jiran rantsuwa Honorable Mukhtar Umar Yarima, ya ce ya kamata a yi wani bikin a ci gaba da bukukuwan shiga ofis na mulki, ya kamata a yi wani rabon magani na musamman wanda shine za a gabatar kamar haka. Za a yi wannan rabon magani a unguwa uku, filin kashu na masallacin Juma'a, wanda za a gabatar gobe 27 ga watan 5, wanda ya daidai da 2023. Muna kira ga al'umma da wanda suke da majinyata a fito a yi karɓar maganin nan salin alin. Kuma abin da ake buƙata mutum ya yi shine ya bi layi ya karɓi kati, bayan ya karɓi kati ya ga likita, za a raba magunguna kyauta wanda shi Honorable Umar Mukhtar Yarima ya ɗauki nauyi ci gaba da yin sa insha Allahu.
To ka san sai dai wannan rabon da shi Shehu yake magana, dama ina ga tuntuni sun ɗauki gabaran suna rabawa a wannan ƙaramar hukuma tasu.
Kwarai da gaske, ai mai sauraro ma zai iya zaman shaida a lokacin da ake ta yawan yayata abubuwa a rediyo tun kafin ma ya fara yaƙin neman zaɓe, yake rabon magunguna a mazaɓu a wannan karamar hukuma tasa. Wannan kuma abin ayaba ne duba da halin da rashin wato asibitocin mu suke ciki a yanzu. Adamu, da wannan kuma ina ga bari in barka da masu sauraro domin ku yi sallama, sai mu ce sai bayan rantsuwa idan Allah ya sa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To ma sauraro, a madadin abokanan aiki da shi Abdullahi Lawan Dalhatu da muka haɗu muka gabatar da shirin, Salisu Baffayo, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano, dukkanin mu ƙarƙashin Nasiru Salisu Zango. Umma Suleiman Sagagi take sarrafa na'ura gurin sada mu da ku. Sunana Adamu Suleiman Muhammad nake cewa da fatan za mu huta lafiya. Wassalamu alaikum.